Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Bayan shekara ɗaya, a wannan shekarar abubuwa da dama sun faru na farin ciki da aka san haka. Hashimu ya samu ƙarin matsayi a wajen aikinsa. Gefe guda kasuwancinsa na tafiya fiye da tunani, dukiya na ƙara haɓaka. Zulfa kuwa kishin na nan babu abin da ya ragu sai ma ƙaruwa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya zame wa Hashimu damuwa da baƙin ciki. Bai isa ya kula mace ba. Ko da ko ‘yar uwarsa ce, to fa ranar sai an ji kansu. Idan ka ɗauke Hajjo da Dada, babu wanda Zulfa take ɗaga ma ƙafa akan Hashimu. Akwai lokacin da suka kai wa ƙanwar mahaifin Hashimu gaisuwa, matar shekarunta 47, tana da yarinya mace, ita kuma tana ƙaunar Hashimu. Ta so aurensa amma Allah bai kaddara ba. Ranar Asabar suka shirya kamar da gaske suka zaga dangi na kurkusa. Ranar Lahadi suka je gidan Gwaggo saboda ranar Asabar ɗin ba su samu damar zuwa ba. Tunda Zulfa ta lura da yadda yarinyar ke wani shishige wa Hashimu, ta tamke fuskarta. Duk fara'ar ta shiga gidan da ita ta tattara ta watsar ta a gefe, ta yi kicin kicin. Ko da budurwar ta tsiyaya masa ruwa ta miƙa masa, sai ta san yadda ta yi ta tankwabar da ruwan nan ya zube, kofin ya fashe saboda na tangaran ne kuma ba wai irin mai kaurin nan ba. Don haka yana haɗuwa da ƙasa sai ya tarwatse. Hashimu ya kalle ta yana cusa mata gargaɗi ta cikin idonsa, amma ta ɗauke kanta ta yi kamar bata san yana yi ba. Ƙarshe dai ba su bar gidan nan ba sai da ta naɗa wa budurwar nan doka, don kawai ta ce wa Hashimu ya saka mata lambarsa ta miƙo masa wayar. Ya zuro hannu zai karɓa, Zulfa ta daki wayar ta faɗa a ƙasa. Ai kuwa budurwar ta ja tsaki tana kallon ta tare da jefa mata harara ta ce, "Idan baki yi wasa ba wallahi sai na auri yaya Hashimu, sai na ga ta tsiyar kishi. Ai wannan ba kishi kike yi ba, ki bari na shigo ki ga yanda ake haukan kishi." Budurwar na rufe baki, Zulfa ta shaƙo wuyanta ta kama ta da kokawa. Ita ma budurwar ta biye mata. Hashimu da Gwaggo na ƙoƙarin raba su amma sun ƙi rabuwa, kamar wasu ƙananan yara haka suke dambe. Garin yaya aka kwana aka tashi, sai kawai gani suka yi budurwar ta kai ƙasa wanwar, Zulfa ta haye kanta tana dukanta kamar an aiko ta. Da ƙyar Hashimu ya ɗaga ta daga kan budurwar, ya wanke fuskarta da mari, sannan ta nutsu ta tsaya waje guda. Ko ta kan Gwaggo bai bi ba da ke ta masifa tana faɗin, "Yau ta ga iskanci kala-kala. Ashe matar ta kama mahaukaciya ce ba mu sani ba Hashimu." Ya fusge hannunta suka fice daga gidan. A mota ya wurga ta ya shiga ya tayar suka bar unguwar. Tana mota tana kuka sai da ya gaji ya sami gefen titi ya faka motar ya dube ta ya ce, "Wallahi idan baki rufe min baki ba sai na yi ƙasa ƙasa da ke a gurin nan, wawuyar banza kawai. An faɗa miki kishi hauka ne? Idan na ga dama wallahi a yau ba sai gobe ba zan auro ta. Sai na ga ta iskancin kishin ki da haukansa." Duk ta yi kamar ruwa ya shanye. Suna ƙarasawa gida bai ma gama fakin ba ya ce ta fice masa a mota. Ta kuwa buɗe tana zunguro bakinta ta fice. Sautin kukanta na ƙaruwa kamar wacce aka doka. Ransa a matuƙar ɓace ya juya motarsa ya fice daga gidan. Ba zai iya zama ba saboda idan ya shiga ta ci gaba da yi masa kukan nan ƙara tunzura zuciyarsa za ta yi. Har ya zo ya aikata abin da ma ba zai yi mata daɗi ba. Shi ya sa ya yanke shawarar zuwa gidan Dada. Ita kuwa jiyo tashin motarsa da fitarsa ya sa ta ƙara fashewa da kuka. Wani tsoro ne ya bayyana a saman fuskarta kar fa ya je ya aiwatar da abin da ya ce mata. Ai kuwa da an yi yaƙin basasa. Sai ta kasa zaune ballantana tsaye ta shiga kai komowa falon. Zaira take yi tana cizon yatsa. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi. Da hanzari ta janyo wayarta ta lalubo lambar Dada ta danna mata kira. Har ta katse bata amsa ba. Ta sake wani kiran tana dab da katsewa ta ɗauka. Sai kuma da ta ɗauka ne ta rasa me za ta ce mata, sai kawai ta wayance da gaishe ta. Wai ta yi kewarta ne, ta ce ya kawo ta ya ce ba yau ba. Ita dai Dada sai murmushi take yi kawai, tana son Zulfa sosai, bata taɓa nuna mata wani aibu na kishinta ba, tana kyautata mata. Shi yasa ko Hashim ya kawo mata ƙorafinta akan kishi ba ta yarda, sai dai ta taushi zuciyarsa ta kuma nuna masa ai kishi halaka ne. Idan mace ma bata yi kishin abin da take so ba, ai ba son sa take yi ba. Duk yanda ya so ya nuna mata irin kalan na Zulfa, to fa bata nuna masa ta fahimta. Ajiye wayar ta yi bayan ta gama wayar da Dada, sai ta zare jiki ta zauna akan kujera ji kake jagwab kamar an jefa ta kai. Ta shiga kiran layin Hashimu, tana ringin amma bai ɗaga ba. Ta yi masa kira ya kai 10 bai ɗaga ba, da ta sake kira ma sai aka ce mata wayar a kashe take. Zuciyarta ta ji ta yi kunci, bata san me ke ɗawainiya da ita ba, ta ma daina ganewa gaba ɗaya, shin tana duniyar rayayyu ne ko kuwa ta tafi duniyar matattu. Hashimu kuwa yana fita sai ya zarce ɗaya daga cikin shagunan su, ransa a ɓace yake, amma baya so ya je gidan Dada ɓacin rai, shi yasa ya zaɓi zuwa kasuwar, ko da ba zai yi komai ba to ya je can ɗin, idan ransa ya fara saki sai ya wuce gidan Dada. Yana nan zaune cikin shago wayar Zulfa ta Ke shigowa yana saka ta a silent. Da kiran ya ishe shi sai kawai ya kashe wayar gabaki ɗaya yana faman jan tsaki. Kan doguwar kujerar da ke ajiye cikin ɗan ƙaramin ɗakin da ke shagon ya hau ya kwanta yana lumshe idanuwansa. Ya jima a wajen kafin ya tashi ya wuce gidan Dada. Wannan rikici dai sai da Dada ta shiga ciki don Zulfa da ta ga babu haza sai Dadan ta sake kira tana kuka ta faɗa mata Hashim ya daina kula ta. Shine ta kira shi ita kuma ta ce su zo tare. Da suka je ne ta yi masa faɗa da nuna masa shine babba, dole sai yana haƙuri. Rayuwar ma kanta yar haƙuri ce. Sannan ta yi wa Zulfa faɗa da nasiha, ita ma ta sallame su. Tun daga nan suka shirya, Zulfa na ƙoƙarin ganin bata sake ɓata masa rai ba. Rayuwar ta ci gaba da gangarawa tana sake buɗe masa sababbin shafuka. Shekara gudar nan Zulfa ta so ɗaga hankalinta ganin ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Hashimu ne ke kwantar mata da hankali. Abin da yi har ta kai ga sun je asibiti akan matsalar don uzura masa ta yi, sai da suka je. Aka ce musu lafiya kalau suke, lokaci ne su jira zai zo. Tana kuka ta kira Mamsi ta sanar mata. "Mamsi, ni fa tsoro nake ji, kar na je bana haihuwa." Tana faɗa tana sakin sabon kuka. "Kin ga Zulfa, ki nutsu, babu wata matsala fa. Ni ma kaina ban haife ki da wuri ba, mun jima kafin mu haife ki. Don haka za ki haihu da izinin Ubangiji, kin ji ko?" Mamsi ta faɗa don kwantar mata da hankali kafin suka yi sallama gaba ɗaya. Duk da haka dai hankalinta bai kwanta ba, ta ɗauki damuwa da tunani ta saka wa ranta, duk ta bi ta faɗa ta rame har wani ƙashin wuya ta yi. A shekarar ta kira Hafsa ba ta samun ta. Tun maganar da suka yi lokacin da ta zo mata ita da wasu ƙawayenta, ranar sai da suka haura sama sosai. Hafsi kuwa ta ce idan an yi duniya don ma'aiki babu ita babu gidanta. Abin da ya haɗa su kuwa akan dai kishin nata ne. Bayan zuwanta ta tarye su da mutunci. Suna tsaka da hira Hashimu da ke bacci a ɗakinsa ya fito bayan ya watsa ruwa ya sauya kaya. Sai suka shiga gaisawa. Ɗaya daga cikin su sai washe baki take tana sakar masa fara'a, kasancewarta mace ce mai yawan fara'a wadda ɗabi'ar ta ce haka ga koma wane ne. Wannan abun shine ya tsikar zuciyar Zulfa, take ta hau masifa wai budurwar ta zo ta bar mata gida, idan ma ta zo ne don ta yi mata sinacin ɗan miji to ta kwana da sanin yayi mata nisa, ya fi ajinta, kuma wallahi idan ta ji ko ta gani alaka ta gifta a tsakaninsu sai ta zama ajalinta. Dan daga ranar ta daina numfashi. Nan fa Hafsi, Hashimu da ɗayar suka shiga bata haƙuri, sai dai kamar suna zuga ta ne. Shine faɗayar ta zuciya ta ce ita kuma sai ta auri mijin nata sai ta ga yanda za ta yi. Ai sai ga Zulfa ta daka wani wawan tsalle ta dira akan budurwar tana kai mata duka kamar mai iskokai. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikinta. Faɗi take sai ta kashe ta, ita kuma bata daddara ba bayan an ƙwace ta, ta yafa gyalanta ta kalli Hashimu, ta kalli Zulfa ta horo masa kis. Ai kuwa Zulfa ta ƙara yin kukan kora ta sake damƙo budurwar nan ta fice daga falon. Ɗayar ta mara mata baya. Hafsi na ƙoƙarin fita ta jiyo muryar Zulfa na ce mata, "Shegiya algunguma, idan ma kin tattaro su kin kawo su ne domin su ƙwace man miji to na fi ƙarfin ku har ke, a haka za ku ƙare a gantala akan titi. Kuna bi gida gida kwararo kwararo kuna neman ƙwace mazajen wasu, kuma daga yau kar na sake ganin tsummokaran kafafuwanki a cikin gidana." Wannan maganar ita ce ta hassala Hafsi, ta juyo ta kalle ta tana sakar mata murmushin gefen baki ta ce, "In dai na amsa sunan da mahaifina ya raɗa min wato Hafsa, to ki saka a ranki ni Hafsi babu ni babu ke, ballantana ma gidanki da izinin Allah." Daga haka ta sa kai ta fita. Hashim ya mara musu baya yana ba su haƙuri har suka fice daga gidan gaba ɗaya. Tana nan falon a tsaye yana shigowa ta buɗe baki da niyyar juye masa abin da ta haɗiyo, ya wanke fuskarta da mari, abin da ko da wasa bata taɓa tsammani ba. Dukan mace san ba ɗabi'arsa bace, sai kawai ta fashe da kuka. Ta zube a wajen tana tumami, abin nata tamkar wata mai iskokai. Shi ya fara tantama ma anya kuwa Zulfa'u ba ta da almatsotsai. Wucewarsa yayi ɗaki ya barta a nan wajen, bai san adadin lokutan da ta kwashe kafin ta tashi ba, saboda ficewa ma ya zo yayi daga gidan gaba ɗaya ya bar mata shi. Wannan shine dalilin da ya raba ta da Hafsi, domin kuwa ta nuna mata ita ɗin cikakkiyar 'yar halakce, don ta goge lambobinta, ta yi blocking ɗinta, ta kuma daina zuwa gidan nata kamar yadda ta ce da ita. Rayuwa na gangarawa, yau fari gobe baƙi. Haka suka sake shafe shekaru 2 har ta baya shekaru 3 kenan. Zulfa ta damu sosai akan rashin haihuwarta, ga wani tashin hankali da take ciki. Don watanni 2 baya Hashim ya zo mata da maganar ƙara aure, abin da ya ƙara haifar mata da tsinkewar zuciya kenan. Sai da ta yi kwana 4 a asibiti tana jinyar zuciyarta da kuma gangar jikinta. Wannan hali na damuwa da kunci da take ciki ga neman mafita da take yi ko ta halin kaka ya saka ta neman wata ƙawarta da suka haɗu a wani group na WhatsApp da ta bata shawara. Ai kuwa ta dinga ɗora ta akan keken bera. Ita ce ta farauto zuciyarta har ta amince ta yi mata jagora zuwa wajen wani malami a cewar su. Shine yayi mata tsubbace-tsubbacen da zancen auren ya lalace, ya daina yi mata maganarsa. Ganin ta samu nasara sai ta koma akan wai a kulle zuciyarsa ya ji babu wata da za ta sake shiga cikin ta sai ita Kaɗai dindindin. Wannan magana da ta yi wa malam ya kuma amsa mata da an yi an gama, inda ya bata wasu magunguna ya ce ta yi amfani da shi a abincinsa, ɗaya kuma a shimfiɗarsa za ta barbaɗa dab da za su kwanta, ɗaya kuma a samu kaza baƙa a yanka, a tsiyayi jinin a haɗa da shi, sai a ƙulle a leda, a haƙa rami a binne. Hakan ne yasa ta ji bata da wata fargaba akan Hashimu yanzu, ta san ba zai sake tunkarar ta da wani zance ba wai shi ƙarin aure. Sai dai abin da bata sani ba, wannan aiki bai ci Hashimu ba, domin a kasuwarsu ya sake haɗuwa da wata budurwar suka ƙulla soyayya. Ko da wasa bai bari Zulfa'u ta sani ba, ya ɓoye abin a ransa yake kuma taka tsantsan. Haka nan kawai zuciyarsa ke raya masa da yayi hakan ba tare da ta ce masa ga dalili ba. Ko da ya je wa da zancen ta yi murna ta kuma saka masa albarka. Ya je ya nemi baffanninsa suka yi magana. Sati 3 tsakani suka je har gidan su yarinya suka nema masa aurenta ba tare da Zulfa ta sani ba. Aka gama komai aka sanya rana wata 4 masu zuwa. Hajjo ita ce tsaye akan komai, ita ke haɗa lefe da komai da komai. Tsautsayin da ba a saka rana ya sa Zulfa'u jin zancen bayan ta je gidan Dada wasu 'yan uwan Hashimu sun zo sai suke tambayar Hajjo wata nawa ya rage bikin. Kasancewar ta zo tun sati 2 baya bata samu damar komawa ba sai ƙarshen wata. Ta buɗe baki ta amsa musu da wata 2 da sati guda. Aure, wai wa zai yi aure ne babu labari? Zulfa ta tambayi ɗaya daga cikin waɗanda suke tambayar sa'ilin da Hajjo ta bar wajen. Auren Hashimu mana. Ayya, hala baki sani ba 'yar nan, amma dai ya kamata. Wani irin dum Zulfa'u ta koma ji, gaba ɗaya zantukan matar ba ta iya gane su, ballantana ta iya rarrabewa. Ta ɗauka ma ko ta bar duniyar ne, sai ta ji an taɓa ta, ta fahimci tana duniyar zahirinta. Ita kam wannan wace iriyar masifa ce haka ta ɓullo mata daga sama. Ko sallama ba ta yi wa Hajjo da Dada ba ta bar gidan a sittin. Tun tana hanya take neman lambar wayar ƙawarta amma ana cewa a kashe. Sai kawai ta yanke shawarar tafiya wajen malami ita kaɗai, dan ba za ta iya ko gyangyaɗi ba matsawar ba a dakatar da auren nan ba, ballantana ta kai ga yin bacci. Ta taki sa'a kuwa babu kowa a wajen, a ruɗanta ta shiga ta zube a gabansa tana kuka mai tsuma zuciya. Sai da ƙyar ta iya haƙurƙurtar da zuciyarta ta shiga yi masa bayani bayan ta tsagaita da kukan. Ɗan dabarunsa ya yi na fitar da mutane akan hanya mai kyau ya kalle ta ya ce, kin zo akan lokaci, da an ƙara kwana 2 a kai da ba za a iya yin komai a kai ba, amma yanzu aure za a lalata shi. Yana gama faɗa mata ya bata wasu abubuwa, ya faɗa mata yadda za ta yi amfani da su ta bar wajen. Bata iya jin sanyi-sanyi a zuciyarta ba sai da ta ga ta aiwatar da komai yadda malam ɗin ya umarce ta, sannan ta samu yar nutsuwa har ta iya cin abinci. Kwana 2 tsakani sai ga maganar fasa aure, wai wacce zai aura ɗin ta ce ita kam ta fasa, idan har aka tilasta mata ta aure shi kuma sai ta yi ajalinsa. Shine iyayenta suka ba su haƙuri. Aka maido da kuɗin da aka kai na sanya rana da sadaki. Ranar da abin ya faru sai da ta taka rawa don daɗin labari. Ta yi alƙawari babu Hashimu, babu wata mace, babu wani aure da za ta bari ya ƙara. Ya kuwa tabbata, dan ya nemi aure wajen 5 bayan waɗancan biyun abin ya ƙi tabbata. Sai an taho rimi-rimi kamar gaske sai komai ya rushe. Sai kawai tare da Hajjo suka ba shi shawarar ya haƙura ya fawwala wa Allah komai. Wannan ta sa ya danne zuciyarsa ya haƙura ba wai dan yana so ba. Sai kuma wata sabuwa in ji 'yan caca ta ɓallo. Sakatariyar Hashimu a wajen aikinsa ce ta sako shi a gaba. Baya son ta saboda baya so ya ƙara buɗe wata ƙofar zuciyarsa a zo a sake samun matsala. Amma sai ta ribace shi yake kula ta. Dan suna waya sosai, ko da yana gida zai san yadda zai iya kira ta ya ji lafiyarta. Idan kuwa yana ofis to suna kusan tare suna shan soyayyarsu. Zulfa bata sani ba sai wata rana, ranar da kasance ranar fallasuwar komai. Suna zaune a falo sun gama karyawa, wayarsa da ke kan tebur dab da ita ta ɗauki ƙara. Ya miƙo hannu, ya ɗauki wayar kenan idanunta suka hango mata sunan da aka yi wa lambar 7 da SBeb. Ai bata san lokacin da ta danna wata ashariya ba. Ta yi carab ta kai hannu ta karɓe wayar, tana sakawa a kunnenta ta ji muryar mace na kiran mijinta Hashimu da Beb, har tana ƙarawa da kana ji na? Ubanki ne Beb ɗin tsinanniya karuwa mai bin mazajen wasu. To aniyar ki ta biki, wallahi sai na kashe ki idan baki rabu da shi ba. Jaka ballagaza kawai. Fusge wayar da Hashimu yayi ne ya saka ta kasa ƙarasa maganar ta. Kallon juna suke yi, Hashimu yayi sauran furta, wallahi Zulfa ki kiyaye ni, hawainiyarki ta kiyaye ramata. Dariya ta fashe da ita kamar wata mahaukaciya kafin ta ce masa, shi dama ramin ƙarya ai ƙurarre ne, an yi walƙiya dai ta haska komai, Allah ya tona asirinka, to wallahi ka fita daga sabgarta, idan ba haka ba zaka janyo ta rasa numfashinta, dan ni Zulfa sai na hallaka ta, na kai ta kushewarta, na rantse da girman Allah sai na kashe ta da hannayena. Kuma na faɗa maka babu kai babu wata mace, idan kuwa ta yi gigin kula ka sunan ta gawa, don haka ka kiyaye janyo wa kowace mace rasa rayuwarta, idan kunne ya ji gangar jiki ya tsira. Shi mamaki da al'ajabin da take bashi ma yanzu sun kau, tsoro da fargaba ta ɗarsa masa idan har tana ikirarin kashe wata, dan ya kula shi ma wata rana za ta iya kashe.
Shi. Wannan abu na Zulfa bai san ina zai ajiye shi ba. Ranar dai dukkaninsu kowa rai babu daɗi. Ƙarshe ficewa ya bar mata gidan. Sai dai yana fita ita ma ta fice ta bazama wajen malam. Ta feɗe masa biri har wutsiya. Take kuwa ya bata wasu layu da garin magani. Ya faɗa mata yadda za ta aiwatar da aikin kowanne. Daga lokacin kuma Hashimu da sakatariya soyayya ta rushe, aure ya ki kulluwa, sai ya tattara komai ya watsar, ya haƙura ya bar wani batun ƙarin aure. Zulfa ta sanar da malam batun rashin haihuwarta, ya ce kar ta damu za ta haihu. Hannu aka saka mata saboda ba a so ta haihu ko don ta gaji dukiyar mijin nata, amma zai yi aiki a kai zai warware wannan kullun da aka jefo mata. A koda yaushe za ta iya haihuwa ta sanya ranta a inuwa. Ai kuwa ta ɗauka ta saka ɗin don tas take jin ta kamar ba ta da wata damuwa. Zulfawu dai ta riga da ta bi ayarin shaiɗan ta zurma wa kauce hanya, amma a cewar ta wai ba kauce hanya ba ne tunda ba wajen boka suke zuwa ba. Kwatsam sai tafiya ta kama Hashimu zuwa Ibadan, zai je kan wani kasuwanci nasu, su su biyu ne za su yi tafiyar da shi da wani yaronsa. Tafiyar ta zama silar rabuwarsa da Zulfa'u. Tafiyar ta zama silar barin Dada a duniya domin ya tafi bai dawo ba. Ya haɗu da zazzaɓin kwana 5 ya ce gagarin kuna sai gawa aka dawo musu da ita. Ranar kuwa kuka kamar babu gobe sun shashi. Zulfa da Dada kuwa asibiti suka kwana. Ita Zulfa a gwaje-gwajen da aka yi mata aka gani tana da shigar ciki, sai suka rasa me za su yi, murna ko kuwa kuka. Ga dai abin murna ya samu amma babu halin darawa. Tilas ya saka musu yin kukan farin ciki madadin dariya. Dada faɗi take yi, rabo ne ya kashe shi, Allah ya sa a samu ɗa namiji ya zama magajinsa. Kwanan su uku aka sallamo su, Dada ta ce Zulfa ta dawo gidanta, bata Musa ba ta koma. Ga kuma Hajjo ita ma. Ranar da aka yi sadakar bakon Hashimu, ranar Dada ta bar duniya. Cikin dare ta dinga wani irin tari har da amai, aka kai ta asibiti. Bayan sun duba ta suka gano zuciya ta ce ta kumbura kuma ta kai matakin da sai dai kawai a yi addu'a a jira rahamar Ubangiji da jin kansa. Sai kuwa gashi ta bi ɗan nata Hashimu da yake da kwana 7 da rasuwa. Sun ji mutuwar Dada ainin. Hajjo ta yi dauriya sosai, sai dai washe garin kai da gidanta na gaskiya Hajjo ta dinga kwarara amai ga ciwon kai, sai da suka dangana ga asibiti aka bata taimakon gaggawa. Allura har da su ƙarin ruwa aka yi mata, sanin ta ji dama dama. Hajjo ce ke kula da Zulfa dan ta rame ta zama wata so silent, babu ballantana Idan an yi mata magana ma sai dai kaji tana faɗin dan Allah Azra'ila ya zo ya ɗauki ranta ta ba Hashimu. Sai suka daina yi mata in dai bata zama dolen dole ba. Abinci ma sai an yi da gaske take tsakurarsa, bata taɓa ɗauka Hashimu zai tafi ya barta ba. Ko da yaushe addu'ar ta Allah ya sa su mutu tare, abin ne su tare. Sai dai gashi Allah bai kaddara ba ya riga ta tafiya. Har aka share makoki aka tafi 40. Ranar da suka cika 40 wani kuka na daban suka dinga yi, musamman ma Zulfa'u. Hajjo ta so Zulfa ta ci gaba da zama a wajenta, amma su Mamsi suka ɗauke ta da faɗin za ta fi sakewa a can fiye da nan tana kallon abubuwan da za su dinga tuno mata shi, ga kuma yaron cikin jikinta, hakan ka iya haifar da wata matsalar. Ba don Hajjo ta so ba ta haƙura. Washe garin da aka yi 40 ɗin aka wuce da Zulfa can gidansu. Gata da kulawa suke bata sosai. Tare kaɗan za ta yi za a ce me kike so, menene ke damun ki. Idan ta ce ga abin da take so, har rige-rige ake yi tsakanin Mamsi, Umma Raihana, Dad da kuma masu aiki. Idan kuwa ba ta da lafiya, to nan da nan za a kira likitan su ya zo ya duba ta. Sai dai duk da haka ta kasa sakewa, zuciyarta kewar Hashimu take yi cikin kowanne sakan. Ji take yi kamar tafiya ce yayi, kowanne lokaci zai iya dawowa. Kwana 16 dawowar ta gida suka sake samun kansu cikin wani ibtila'in. Dad ne ya rasu, wayar gari kawai suka yi suka ga babu shi. Kalau suka kwanta da shi. Dan da dare ma bayan sun gama cin abinci sun sha hira da shi kafin ya wuce ɓangaren sa. Ko da yake Umma Raihana ta ce yayi mata korafin kansa yana masa ciwo. Ranar sun ga tashin hankali matuƙa. Zulfa sumanta uku, na ukun ma bata farfado ba duk da ruwan da suka dinga zuba mata. Ƙarshe dai sungumar ta suka yi sai asibiti. Nan aka rufe a kanta aka shiga bata taimakon gaggawa. Cikin hukuncin Ubangiji numfashinta ya samu, aka yi mata allurar bacci don hutawa, sai drip ɗin da suka sanya mata. Ɗaya daga cikin 'yan uwan Mamsi ne wata ta zauna da Zulfa. Sauran da suka kawo ta kuwa suka wuce gida. Mamsi kanta idan ka kalla zaka san bata cikin nutsuwarta, rarrashi haɗi da ban haƙuri kawai ake bata. Ita kuwa da a ce za a auna jininta tabbas sai an ga ya hau fiye da tunani. Kwanan Zulfa uku a asibiti aka sallamo ta. Bakin nan baya iya farta komai sai dai ta yi ta ban mutane da idanu. Kuka kuwa kamar an buɗe famfo haka take yin sa. Ji take yi gidan gaba ɗaya ya fice mata aka. San ba ta ƙaunar zaman cikin sa. Ko da ta samu Mamsi da maganar ita su bar gidan nan da ƙyar rashe ta ta bata haƙuri har aka ƙare zaman makoki. Ita ma kanta ba ƙaunar gidan take yi ba. Don haka ana sadakar bakwai za su koma Kano. Jin waɗannan kalamai yasa zuciyarta ta sami 'yar nutsuwa. Haka kuwa aka yi domin wannan maganar ita ce ta zamo silar dawowarsu Kano. Dama Iyayen Mamsi da 'yan uwanta 'yan Kano ne, duk da iyayenta ba sa raye kuma ita kaɗai suka haifa, sai dai tana da dangin uwa da na uba duk a nan Kano ɗin. Gida suka saya ƙarami madaidaici suka zauna. Mamsi ta ci gaba da takabarta, haka ma Zulfa tana haɗawa da rainon cikinta. Ta zama wata abar tausayi, duk ta rame ta ƙara yin baƙi sosai. Wata 9 cif Zulfa ta haifi yarinyar ta kyakkyawa masha Allah da ita, mai kama da mahaifinta sak. Ganin kamannin yarinyar ya ƙara fama wa Zulfa da duk wani makusancin Hashimu ciwon rashin sa da suka yi. Kuka kam an yi shi sosai. Ranar suna yarinyar ta ci suna Yasira. Kulawa da tattali da yarinyar ke samu daga wajen mahaifiyarta Zulfa da kakarta da kuma yayar mahaifinta Hajjo ba a magana, dan ba sa bari ta yi kuka. Kuka dai irin na buƙatuwar abu, da zarar kuwa ta yi shi to fa har yarganye mata shi ake yi. Gata sosai suke bawa yarinyar nan. Tana da shekaru 7 Allah ya yi wa Mamsi rasuwa. Zulfa ta shiga wani irin tashin hankali, babu miji babu uba, yanzu kuma ga uwa ta rasu. Sai ta ƙara rungumar diyarta ta mayar da ita komai nata. Umma Raihana na zuwar mata jefi-jefi ba kamar da ba da take zuwa akai-akai. To ita ma yanzu jikin girma, yau lafiya gobe ciwo, sai a hankali. Wani zuwa da Hajjo ta yi ne ta taho da Bash. A lokacin ya kammala karatunsa zai tafi yin masters a UK. Bai taɓa zuwa ba saboda ba a nan ƙasar yayi digiri ɗinsa ba shi yasa. Hajjo ta so ya ƙarasa haɗa masters ɗinsa a can, amma ya nuna shi ya fi so ya yi a UK. Sai suka mara masa baya tare da raka shi da addu'a. Yanzu haka nan da watanni 2 zai wuce can ɗin. Yasira na da shekaru 11 a lokacin. Haɗuwarsu bata wani wanzar da shakuwa tsakaninsu ba har suka rabu. Daga kuma wannan haɗuwar ne ba su sake yin wata ba sai ta aure. Don dawowarsa kenan da wata guda bayan kammala karatunsa, Hajjo da Momi suka haɗa yaran nasu aure. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.